Ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya jagoranci bikin aza tubalin farko na soma ayyukan gina wani sabon kamfanin sarrafa wutar lantarki daga Kandaji zuwa birnin Yamai. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce damman kuɗaɗe sefa miliyar tana gugan miliyar 16 da miliyan 553 da jikka 726 da 'yan tamaye ne Banque Islamique de Développement za ta sakawa domin gabatar da wannan aikin gina kamfanin sarrafa wutar lantarkin, wanda ƙauyuka guda 40 na cikin gundumomi guda takwas na jihar Tilaberi, Kwalo da Yamai za su amfana da wannan wutar lantarki ta wannan sabon kamfani, wanda za a ɗaukar tsawon wa'adin watanni 30 na ayyukan gina shi. Jarida ta ce hakan zai sa a samu sauƙin farashin wutar lantarki, wanda dama wannan na cikin ɗaya daga cikin alƙawuran da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka wa al'ummar wannan ƙasa. Ta ce bayan ƙaddamar da soma ayyukan gina wannan kamfanin, shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya bayyana farin cikin ganin yadda ayyukan gina madatsar ruwan Kandaji suke gudana a wannan lokacin yadda ake buƙata, yayin da a wannan lokaci birnin Difa ke fama da ambaliyar ruwan kogin Komadugu Yobe. Jaridar L'Eclosion ta ce malam abun ba kyan gani, ruwa ne ke can male-male duk sun mamaye waɗansu unguwannin birnin Difa tun a ranar 19 ga watan Oktobar. Ta ce ga lissafin da aka yi, mutane 11,159 lamarin ambaliyar ruwan Komadugun ya shafa a Difa, iyalai 1,526 suka cikin halin kakani ke yi, gidaje 2,138 da bukkoki 247 suka dagargaje, wanda hakan ne ya sa tuni shugaban gwamnati Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya kai ziyara a Difa a makon da ya gabata, wato domin ganin irin abubuwan da suke wakana a garin da kuma jin bayanai kan halin da al'ummar birnin Difa ke ciki a wannan lokaci, da kuma ɗaukar matakan kulawa akan wannan mawuyacin hali da wannan al'ummar ke ciki a Difa. Yayin da ya zuwa wannan lokaci yawancin al'ummar yankunan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai wa ziyara a waɗannan 'yan kwanuka da suka gabata sai ta ƙara bayyana farin ciki da murna suke ta yi akan wannan samun ziyara ta shugaban ƙasa a cikin yankunan su, musamman ma na ganin irin yadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ke ta ɗaukar alƙawallan kulawa da buƙatun wannan al'umma da na tattalin ci gaban ƙasa, musamman ma a yankin gundumar Jinju, inda mai martaba sarkin garin Jinju Honorable Bashir Haruna Hambali ya bayyana godiya ta musamman zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wato na samun irin wannan muhimmiyar ziyara wadda shugaban ƙasa Bazoum ya kai wa al'ummar yankin, wato musamman ma godiya akan kalamai waɗanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi amfani da su ya furta a gaban al'ummar wannan yanki na Jinju, wato cewa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da kansa ya ce jihar Dosso tana ɗaya daga cikin jihohin wannan ƙasar wadda aka yi yawan samun arzikin ruwa, wato ruwan ƙasa. Kenan kaga idan aka yi zancen yawan ruwan ƙasa, wajibi ne a yi zancen ayyukan noma, inda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗau alƙawalin cewa gwamnati za ta saka maƙudan kuɗaɗe sefa don gabatar da ayyukan noma domin jihar Dosso ta kasance an butacce maka a Nijar, wato za a shiga aiki tukuru na noma a Doso, a ba da kayan aiki da ma'ilmanta ayyukan noma, wato domin a magance tarin matsalolin ƙarancin cimaka waɗanda ake fama da su a cikin wannan ƙasa. Sarkin Jinju ya kuma ƙara yin yabo na musamman zuwa ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wanda ya yi kira ga al'umma da ta kama juna a hita batun an ce an ce, wato don haka sarkin Jinju ya ce za su taya shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da addu'a domin samun ƙarin kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa, wato musamman ma ga irin wannan niyya, kyakkyawan niyya da shugaba Bazoum ya ɗauka wa al'ummar garin Jinju. Allah ya kama mashi domin ya cimma gurin da ya saba gaba. Sarkin Jinju ya ce al'umma a tashi tsaye a kama aiki, a kama aiki, saboda wannan ƙasar mutum guda bai iya gina ta, a dole sai kowa ya kawo tashi gudunmuwa, sai an kama kamawa ne ake a tashi kowa ya kama aiki a sa son ƙasa gaba. Malam ka gani nan da 'yan lokuta sai ka yi mamaki. Yo ai dan haka ne ma sarkin garin Jinju Honorable Haruna Hambali ya ce kar al'umma ta yi tsammanin kuɗi ne za a dinga miƙa mata. A'a, sarki ya ce akwai ruwa jihar Dosso, akwai hilayen noma, kuma shin abubuwan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya faɗi a gaban al'ummar ne yasa sarkin Jinju da kansa ya nemi alfarma gurin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wato cewa wannan taimakon cimaka wanda gwamnati ke badawa zuwa ga al'umma talaka, irin wannan cimaka da ake saidawa da farashi mai sauƙi da cimakar da ake badawa kyauta ga al'ummar ƙasa. Sarkin Jinju Bashir Haruna Hambali ya ce to ƙasar Jinju ba ta buƙatar irin wannan taimako. Abin da take buƙata a nan shine a taimaka mata da kayan aikin noma, tun da dai samarin yankin sun gane manufa. Sarki ya ce sai da ƙoshi ake samun zaman lahiya, sai da ƙoshi ake samun ilimi, haka zalika tsaro. Yayin da a nan haka Sanannen ɗan siyasa a ƙasar Nijar cewa da Alhaji Dudu Muhammadu mai lakanin suna Dudu Rahama ya koma Dudu Tarayya. Dudu Rahama ya ce sai Bazoum. A kai, Dudu Rahama ya ce sai Bazoum. Dudu ya ce sai Bazoum. Sai Bazoum. Jaridar Lafilan ta ce a cikin wata wasiƙa ce ta ranar 26 ga watan Oktobar wadda Alhaji Dudu ya saka wa hannu, Dudu Rahama ya ce ya tattarke nashi ya nashi daga cikin jam'iyyar RDR Canji ta Muhammad Usman ya koma a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki. Jaridar ta ce a cikin dalilan da suka sa Dudu Rahama ya yi wannan canjin sheka akwai maganar kamun sakainin kashi wadda Alhaji Dudu ya ce ana yi wa jam'iyyar ta RDR Canji. Sannan kuma shi da kansa ya gano cewa shugaban ƙasar Nijar mai mulki a wannan lokaci, cewa da shugaba Bazoum Muhammad, shi ne wanda zai iya tsirar da wannan ƙasa. Wato gadai irin yadda Dudu Rahama ya gano kyawawan halaye ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, Alhaji Dudu Rahama ya ce ya faɗi jiya, a yanzu ma ya ƙara faɗin cewa ba ila shakka shugaban ƙasa Bazoum mutumin gaskiya ne, ba mayaudari ba ne, ba ɓarawo ba ne, kana ba maƙaryaci ba ne. Dudu ya ce idan kuma abin da ya faɗi ba gaskiya ba ne, to sai a kawo mishi hujjoji na cewa abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Dudu ya ce ba wani wanda ya kawo ta hujja, babu. To ganin hakan ne yasa shi ya yi wannan canjin sheƙa, ya ɗauki niyyar cewa mutumin da yake yi wa shelar yabo akan waɗannan kyawawan halaye ya cancanci ya zama a cikin tafiyar mulkin shi, domin shi ma ya kawo tashi gudunmawa ga wannan shugaba mai kyakkyawan salon mulki, cewa da Bazoum Muhammad. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa